Yana riƙe da guidance and counseling da yake Umma suna fita su dan faɗakar da mutane, wayar da hankali wa ɗalibai da wasu abubuwa. Ni mai magana ni ne Usman Bala. Ni ne wanda Allah ya jarabce ni da jagorancin shugabancin Umma. To Allah ya ba mu ikon. Amin summa amin. To alhamdulillah, malam, kamar yadda muka ce, wannan wata mai albarka mukan yi ziyarce-ziyarce. So ziyarar namu ta zo da gaba biyu. Za mu zo mu ziyarce ka, mu miƙa gaisuwa yadda muka saba, kuma mun san duk lokacin da muka zo tafiya ana ba mu guzuri na nasiha. Baiwan da Allah ya muku a cikin al'umma, shi ya san dalilin da ya ajiye ku har yanzu. So mu mabiya da muke ƙasa da ku ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi amfani da wannan dama. Ba fata muke daman ta kubce ba, amma ko mun so ko mun ƙi, wata ran daman ba ta nan. So kafin wannan a ce ba mu same ta ba, duk lokacin da muka samu gaba, mukan so a tunatar da mu a matsayin mu na matasa masu tasowa, wanda yanzu muka shiga gwagwarmayar rayuwa, ko kuma kun ga jiya, kun ga yau, muna fatan Allah ya sa ku ga gobe. Muslim Umma ƙungiya ce ta al'ummar musulmai baki ɗaya na cikin jami'a, wanda alhamdulillah tana ɗaya daga cikin abun da ta riƙe jami'a. Duk wani musulmi da yake cikin jami'an yana ƙarƙashin ta. Kuma za mu sake cewa alhamdulillah, akwai fahimta, akwai haɗin kai, akwai kuma taimakekeniya tsakanin juna, wanda duk zan iya cewa duk abin da zai faru a cikin jami'a yanzu kusan ba zai kammalu ba sai an tuntuɓi Muslim Umma, saboda constituency ne babba a cikin jami'a, wanda kuma Allah ne ya ba mu wannan ni'iman, kuma za mu ci gaba da gode mishi. Abu na biyu, muna sake jaddada godiyanmu ga irin hidimomi da kuke yi, malam, ba dare ba rana. To muna addu'a Allah ya ƙara malam lafiya. Wannan ayyuka da su malam suke yi, Allah ya kai cikin mizani. Kuma abubuwan da suke, Allah sa su samu wanda za su gaje su, domin wannan tafiya ce wanda ba ma tunanin a ce yau ta zo ƙarshe. Tafiya ne wanda yau wannan ya tafi, wannan ya ɗauka, wannan ya tafi, wannan ya ɗauka. Da fatan Allah zai mana jagoranci a cikin al'amuran baki ɗaya. Kamar yadda na ce, muna tare da babban malamin mu Sheikh Professor. Zan miƙa mishi abun magana domin ya gabatar da ta'aziyyar mu ga abubuwan da suka faru daga can gida har kuma abubuwan da suka faru na baya-bayan nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكرمكم الله. Yau muna rana ce ta Litinin, 24 ga watan Ramadan, shekarar 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da kai a wannan rana, haɗuwa sosai, duk da muna hangowa a screen, muna kuma ɗan jin sauti a lokuta daban-daban tun daga lokacin da Ramadan ya fara kwanakinsa na farko har zuwa yau ɗin nan. Ko ɗazu kafin na fito ina ganin ziyarar ka ta jiya ga shi mai martaba a cikin waya a gida. To wannan ya nuna ba ma nesa sosai, kowa dai shagulgulan da yake kai, Allah subhanahu wata'ala ya sa ana kan yi. Muna fata Allah ya karɓa mana. To amma Allah ya kawo mu yanzu kuma muna tare da kai a wannan farfajiya, a wannan masauki naka da Allah ya kawo ka tun daga lokacin da ka shigo gari har zuwa yau, har ana yanzu shirye-shiryen rufe wato tafsiri da Allah subhanahu wata'ala ya sa shi shugaban majalisar malamai na ƙasa ya tabbatar da cewa kai ka zo nan, da kuma tattaunawar ku da ittifaƙin ku cewa kai ne wanda zaka isar da wannan saƙonni na Allah subhanahu wata'ala da manzonsa bisa fahimtar magabata a wannan gari na Gombe, kamar yadda a shekarun baya ma haka ne, kuma banan ma Allah ya tabbatar haka ne. Muna kuma addu'an Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatarwa shekaru masu zuwa, Allah kuma ya bada Tsawon rai da kuma ƙarin lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya sa a ci gaba da wannan aiki. Akramakallahu, wannan aiki, aiki ne wanda mun dai san tun muna firamare, in kun shigo garin nan muke bi a Malam Yakubu Musa. Amin, amin. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa. Su Sheikh Malam Adam Mai Shafi, su Sheikh Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, duka waɗannan mu muna ƙananan yara in an shigo gari lokaci bayan lokaci, su Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura. Amin, amin. Muna nan muna bibiya a guje tun ana koran mu 'yan agaji a tare, to har Allah ya sa mu ma Allah ya kawo za mu iya zama kusa da kusa. Wannan wani tsari ne na Allah. Muna kuma godiya ga Allah bisa wannan ni'ima. Amin, amin. To a wannan lokaci sai muka ga ba za mu sakaci har ka shigo gari ka fita mu zo gaisuwa na Ramadan, wannan abu ne wanda aka saba. Kuma mu zo mu saurare ka gaba da gaba cikin mintuna, musamman ka yi mana nasihu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. In muka yi sakaci ka fita, wannan mun yi sakaci mai yawa. To muka ga lallai dole mu zo. To kuma ga babban wajibi a kanmu, ta'aziyya wadda Allah Subhanahu wataala ya sa lokacin da aka samu jarrabawar rashi na ɗa da farko, an yi ta ta'aziyya. Wanda yake tunawa dukkan ɗalibin ilimi yawanci Allah Subhanahu wataala da ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kar mutum ya karkata ya ɗauka cewa shi zai amfani iyayensa, ko iyaye su ɗauka su za su amfani ‘ya'yansu. A'a, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Lokacin da nake ganin yawancin ta'aziyya da ake kai maka, sai nace to shi wanda ya rasu nan ya ji daɗi insha Allahu da ya kasance shi ɗan wane ne. Kaga a nan aba'ukum wa abna'ukum, shi kan babansa ya amfane shi, domin ba don kai ne Allah ya ƙaddara mahaifinsa ba, da ba a yi tururuwa daga kowane ɓangare na Najeriya da kuma kowace irin mutane da addu'o'i iri-iri daga bakin ko'ina daga Najeriya har wajen Najeriya. Kaga wannan shi ya riski wannan falala. To muna fatan Allah ya ƙara falala, kuma Allah ya karɓe shi, ya sa shi cikin dausayinsa na aljanna. Allah kuma ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri a cikin wannan rashi. Bayan wannan rashi na ɗa da aka samu, wanda tsari ne na Allah, kuma hakan daidai ne a gurin Allah, kuma mu ma mun gode wa Allah bisa haka. To ana cikin Ramadan kana gudanar da karatu, sai kwatsam kuma uba kuma malaminmu shi ma sai Allah ya karɓi rayuwarsa, shine a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Kana nan, amin amin, Allah ya gafarta masa. Sai gashi ka ce umarni ya zo cewa lallai ka tashi daga nan ka tafi domin jagorantar sallar shi Sheikh a Jos da kuma jagorantar zuwa a yi masa janaza. Allah Subhanahu wataala kuma ya baka iko, ka kuma yanke ka tashi daga nan ka je aka yi komai da kai. To wannan abu ne wanda gaskiya ya girgiza mu gaba ɗaya, ya girgiza al'umman musulmai da yawa a duniya. Allah Subhanahu wataala ya sa aka yi ta maka ta'aziyya tun daga can, kuma ka dawo ka ci gaba da aikin Allah. To mu kuma a daidai wannan lokaci Allah ya ba mu dama, muka ga lalle wajibi ne akan mu mu zo mu isar da wannan ta'aziyya, ita ma ta musamman ta rashin uba mu a gurinmu, domin ku ne iyayenmu, ku ne malamanmu kuma jagororinmu, wanda tuntuni kuke wannan aiki. Allah kuma bai kawar da ku ba, ya tabbatar da ku kuna wannan aiki. Allah ya sa kuma a gama lafiya, Allah ya sa kuma karɓaɓɓen aiki ake yi. To wannan shine babban dalilin zuwan mu. Mu nemi kuma a ƙarshe mu ji kalmomi. Mu mutane ne wanda Allah ya ƙaddara kuma muke rayuwa a tsangaya ta ilimi, wato jami'a, da tsangayoyi daban-daban da suke cikinta. Shi Amir namu wanda ya gabatar da kowa, shi professor ne na human anatomy, don haka shine Professor Usman Bala, wadda shine Amir na Muslim Umma a cikin ita wannan jami'a. Ana samun ci gaba sosai da nasara kamar yadda ya maka bayani, akramakumullahu. A duka wannan sakamakon karantarwa da dogewa da Allah ya sa kuka yi tsawon shekaru. To.
To samara ne da Allah ya haifar. Gashi nan jami'o'i suna hannun bayin Allah wanda ana tarbiyyantar da 'ya'yan musulmai, kuma suna karatu daban-daban a inda duk suka je a duniya, an shaida suna karatu ba tare da kuma watsar da tarbiyyar addini ba. To muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima. Mun ɗauko wakilci ne, amma da a ce ƙofa aka buɗe don a zo a saurara, to gurin ba zai ishe mu ba. Saboda haka amma sai aka ce a yi wakilci, aka tattaro ɗan ƙalilan wanda za su wakilci mutane. Don haka muka iso. Akramakumullahu, muna maka fatan alkhairi, muna kuma maka addu'an alkhairi, muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. Abubuwan da kake na nasihu a ko'ina, nasihunka sun sha bamban da rayuwa yadda ake ciki. Allah subhanahu wata'ala ya maka baiwa, ba wai za mu yabe ka a gaban idonka ba, wannan wata baiwa ce kawai a babin godiya ga Allah da ya yi maka wajen hanyoyin isar da saƙo da kake bi, da hikimomi da Allah ya baka, da isar da saƙo da Allah ya baka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu tare da kai da ikhlasi, ya tabbatar da mu, ya ƙara mana tsawon kwana. Kai kuma Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka tsawon kwana mai albarka, a ci gaba da wannan aiki har iya lokacin da Allah ya ƙaddara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan su ne, akramakumullahu, 'yan saƙonnin da muke tafe da su a madadin dukkan al'umman musulmai wanda suke cikin jami'a mallakar jihar Gombe, waɗanda a kullum masu ji ne da biyayya da kuma saurare gare ku. Duk abu da ku umarce mu, mun san ba za ku umarce mu da abin da ya saɓa wa Allah ba, insha Allah. To muna shirye da karɓarsa, kuma muna shirye da yinsa, kuma da shawarwarinku muke jin daɗi kuma muke gudanar da abubuwa. Shawarinku, ko da daga nesa kuka faɗa, yakan sauko ƙasa har ya zo ga waɗanda suke isarwa. Kullum shugaban majalisar malamai na Gombe, Sheikh Hamza Adam, shi wannan sananne ne a gurinmu, mu sanannu ne a gurinsa. Tun muna firamare muke zuwa gidansa ɗaukan karatu, har muna junior secondary school. Shi komai mai ba da shaida ne, shi kam sai dai ya zama mai faɗan abu game da mu, ba wai a ji labarin wani abu nan ko ya tambayi wani ba. To in duk saƙo ya zo, sukan isar mana, kuma da su suke nusar da mu. Allah subhanahu wataala ya ƙara muku albarka. ‘Yan uwanka manyan malamanmu da suke nan gari, irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, wadda shi ma kullum suna cikin nusar da mu ba gajiya. Jiki ya tsufa amma zuciya tana nan. Eh, zuciyar na nan. Suna nusar da mu sosai gaskiya. Ba abun da za mu ce sai dai muku addu'an alkhairi. Akramakumullahu, ba za mu gaji da sauraren ka ba. Za mu nemi a yi mana nasihu a matsayinmu na ‘ya'yanku kuma ƙananan ɗalibai masu kuma rayuwa a jami'a, inda matasa kowane iri suke zuwa gurin da nau'o'in karatu. Don haka za mu saurari nasihunka. Allah ya baka dacewa, Allah kuma ya ƙara maka albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Allah ya saka da alkhairi. To, kan kalla ai da to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Alhamdulillah.
Na amsa umarnin malam. Dama ina so in amfani da wannan dama ne da yake tawagar guda biyu ce, kafin malam ya mai da jawabi, mu gabatar da su 'yan uwa da suka zo daga Potiskum, jihar Yobe, su ma su ɗan yi takaitaccen jawabi na makasudin zuwan su, sai malam ya haɗa gaba ɗaya. Professor, muna muku barka da zuwa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mu ma tun muna ƙanana muke jin ku, muke bibiyar ku. Abin mataki mataki ne. Da kai da babban aminin ka Professor Isa Ali Ibrahim. To, ina mai gabatarwa? Sai ka gabatar da.
Ina ga ba sai na miƙe ba ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم. Karmakallah Sheikh, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da wannan ƙungiya cikin nan gabanka, wanda makasudin zuwan mu shine mun zo kamar yadda ƴan uwanmu suka zo daga university, su professor, don su ma ta'aziyya na rasuwar ɗanka Alhaji Awwal Sheikh Yusuf Rigachikun, da kuma rasuwan baban malaminmu a Sheikh Idris Hassan, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Mun zo mu gabatar da wannan ta'aziyya din. A wannan ƙungiya, kamar da ka sani malam, su ne a North East Youth Scholars Solidarity Forum, wanda ka san da wannan ƙungiya. A tattare da mu akwai kuma Vice Principal na School for Marriage Education, wanda ka je ka buɗe wannan makaranta a garin Potiskum. Mun zo ne, zan fara gabatar da wakilan, da yake wakilan ba a jiha ɗaya ba ne. Ni mai jawabi sunana Suleiman Muhammad Bulama, ni ne sakataren ƙungiya, amma ni mutumin Taraba ne, amma mun haɗu ne gaba ɗaya waje guda. Shi akwai ciyaman na ƙungiyar North East Youth Scholars Solidarity Forum, shine Malam Abdulrazak, wanda shine cikin malamai na Fika. Mallam shi ma ba ɓoye mutum a wurinka. Sai akwai shi Vice Principal na School for Marriage Education, wanda suna kusa da ni, da yake akwai babban suna Sheikh Isa Suleiman Madaki. Akwai Ismail Mai Ahmad, shine coordinator na Maiduguri na, sai kuma tare da Hassan Wada, wanda shi Kamara, amma coordinator mu ne shi kuma na Bauchi, shi yake coordinator Bauchi, to mun tare da shi. Sai kuma akwai Ahmed Ishaka na Fulani Yola, yau shi ma tare da shi, shi yake coordinator na Yola. Shi ne muka ce a wani lokaci mun so mu je Kaduna ma ta'aziyya, kuma uzurin tafiya gurare da ya same ka, ka je umara, ka ce mu yi haƙuri, insha Allah za ka samu lokaci. To mun gode ma Allah mai kowa mai komai da ba mu dama, kuma ka ba mu dama a wannan lokaci muka zo da mu gabatar da wannan ta'aziyya din. Akwai shi shugaban tafiya din, shine Malam Abdulrazak, shi ne Malam Cika, za mu ba shi dama shi ma sai addu'a a su marigaya, da fatan Allah ya gafarta musu. Wannan muna miƙa ta'aziyyar mu, malam, Allah ya ba da haƙuri. Kafin nan kuma, baya ga haka malam, akwai sauran jawabi da ya kamata ce mun.